Daga fadar gwamnati.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.
Dauda ne gwamna, kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole mu murna masoya, Dauda ne zaɓin talakawa.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Zamfara. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku don ji da kuma ganin irin tsarabar da shirin ya riko muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Gwamna kowa ya bi.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaɓa mu mi. Dole mai murna masoya, Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara, shi Allahu ya zaba mun bi. Dole mu murna masoya, Dauda ne zaɓin talakawa.
To madalla, a wannan makon shirin zai somo ne kai tsaye daga babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, inda gwamna Dauda Lawal ya kattaba hannu kan wata yarjejeniya ta gyara da ginin wasu muhimman hanyoyi a cikin garin Gusau, babban birnin jiha, da za ta laƙumewa gwamnatin jiha tsabar kuɗi fiye da naira miliyan 9,000. Ba da kwangilar sake ginawa da kuma gyaran wasu manyan hanyoyin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, wani abu ne da ke alamta soma aiwatar da ƙasaitaccen shirin nan na gwamnatin Dauda Lawal da bunƙasa Gusau da sauran manyan garuruwan jihar nan don su iya takara da takwarorinsu a dukkan faɗin tarayyar ƙasar nan, da manufar bunƙasa ci gaban jihar cikin hanzari. Kwangilar da aka sanya wa hannu da a jimlace za ta laƙume fiye da naira miliyan 9,000 ta ƙunshi gagarumin aikin shimfiɗawa da kuma ƙawata babbar hanyar nan da ta ratsa garin Gusau da aka fi sani da suna Lalan Tulalan, da kuma wasu manyan tituna da ke garin na Gusau.
Please put your hands together for His Excellency the State Government for this feat.
Wannan aiki ne na hanyoyi da ke nan cikin garin Gusau, wanda su ne na farko wanda za mu fara yi kafin mu je sauran ƙananan hukumomi 14, insha Allah. Kamar yadda aka sani, yau duk wanda ya shigo Zamfara ya san cewa akwai matsala na hanyoyi, wanda abin kunya ne a ce gari wanda yake kuma shine babban birnin jiha, a ce ba mu da titi guda wanda za mu yi alfahari da shi. Wannan bai dace ba. Saboda haka na ga ya kamata mu yi yunkuri mu yi abin da ya kamata, wanda shi ne zai fara kawo mutane sauƙi na mu'amala da tafiye-tafiye a cikin wannan gari namu da kuma sauran ƙananan hukumomi guda 14 da ke wannan jiha. Wani ya ɗaya cikin ƙudurin da nema al'umma na kan cewa za mu canza wannan jiha tamu ya zamanto cewa tana ɗaya daga cikin jihohin da ake alfahari da su a Najeriya, wanda in ka je kowane jiha za ka tabbatar da cewa eh, ballantana ma babban birnin wannan jiha. Saboda haka, da yin wannan tunani, na zaɓo wani ƙwararren mutum wanda mai amana ne, mai gaskiya ne, kuma ya san aikin da yake yi. Na bashi ɗaya daga cikin mutanen da suke bani shawarwari bisa ga irin waɗannan ayyuka wanda zai kawo canji a rayuwar al'umma a wannan jiha, shine Architect Ibrahim Agigi. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da su ba mu haɗin kai. Mun zo ne, kamar yadda muke cewa ko da yaushe, cecen al'umma. Mun zo ne mu yi gyara, mun zo ne mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata wanda al'umma baki ɗaya za su yi alfahari da wannan gwamnati, insha Allah. Saboda haka Ina ƙara kira gare mu baki ɗaya da mu ba da haɗin kanmu don ci gaban jihar Zamfara. Yanzu ba lokacin siyasa ba ne ba. Siyasa an riga an yi an wuce. Yanzu abin da ya kamata mutane su lura shine, in dai kana da kishin wannan jiha, to ka zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a taimaki al'ummar jihar Zamfara. A bari idan lokacin siyasa ya zo, wannan lokaci sai a siyasa. Amma yanzu Allah ya ba mu wannan mulki, in dai kana kishin al'umma kuma Zamfara ce a gabanka, to ka aje duk wasu wuƙaƙenka ko wasu takubbanka na adawa, ka zo a haɗa hannu a taimaki al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana 'yan jihar Zamfara, ko kai ɗan PDP ne, ko kai ɗan APC ne, ko baka siyasa amma kana son cin gaban al'umma, to ka biyo ka ba mu haɗin kai, da ikon Allah za mu canza Zamfara. Zan amfani da wannan dama in ƙara kira ga ma'aikata. Na farko, mu tuna Allah ya kawo mu wannan wuri, kuma mu ji tsoron Allah, kuma mu yi abin da ya kamata. Kullum ba wai abin da zan samu ba ne ba, a'a, menene wanda zan yi wanda al'umma za su ji daɗi, zai kawo sauƙi ga al'umma, zai kawo ci gaba ga wannan jiha da kuma al'umma baki ɗaya. Saboda haka ina godiya da kuma fatan Allah ya ba mu ikon ci gaba da kyautata ma al'umma a wannan lokaci namu. Assalamu alaikum.
Wanda ya maganta a madadin kamfunan da aka baiwa wannan aiki ya ba da tabbacin aiwatar da shi daidai da yarjejeniyar kwangila. Mai ba da shawara ta musamman ga gwamnan kan gine-gine, Arc Ibrahim Agege, wanda ke tare da babban sakatare a ma'aikatar ayyuka ta jiha, Alhaji Shehu Baraya, ya yi ƙarin haske kan wannan aiki da aka shata kammalawa cikin watanni 12.
Yau an ba da kwangilar gyara hanyoyin cikin garin Gusau, wanda yake an kasa su kashi biyu. Kashi na farko shine wanda an ka ba Triacta. Triacta za su yi aikin lalan to lalan, kuma an ba da shi bypass, yes. Sannan kuma an ba da shi akan biliyan 4 da miliyan 600. Sannan akwai hanyoyi na cikin gari, wasu hanyoyi ne aka zaɓa waɗanda suke suna da muhimmanci ga al'ummar garin Gusau, su ma aka ba da su ga Ronches a kan kuɗi biliyan 4 da miliyan 415. Ai yau tun da an yi signing agreement, ga ƙa'ida in an yi signing agreement to ranar an ka fara, amma ana ba ɗan kwangila lokaci don ya tattara kayan shi da ma'aikatan shi ya zo. To insha Allahu in muka gama da ku nan za mu zo mu yi wannan meeting ɗin don su ba mu schedule, amma muna tabbatawa mutane nan da sati 2 za a fara ganin su bisa hanya insha Allah.
Wani tabbaci za ka baiwa al'ummar jihar Zamfara na ganin aiwatar da wannan aiki daidai da yarjejeniyar kwangila?
Yes, alhamdulillahi, da ni da mutanen Ministry of Works ba mu da wani aiki da muka sani bisa ga wannan, kuma shi muka yi tun shi dai muka sani. So don haka kuma bayan haka nan garin Gusau da Zamfara wurinmu ne, ba mu da ko ina in ba haka ba. So za mu tabbata an yi aikin nan yadda ya kamata, an yi shi akan kuɗin da an ka ba da shi, an yi shi kamar yadda an ka ce, kuma an yi shi cikin lokaci insha Allah, domin mun tabbata ba za a samu matsala ba bi iznillahi ta'ala.
Wannan ita dai ce kwangila ta farko don aiwatar da babban aiki da gwamnatin Gwamna Dauda Lawal ta bayar tun lokacin da ta ɗare karagar mulki a ranar 29 ga watan Mayun wannan shekara.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu bi, dole mu yi murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talakawa.
To a duka a wannan ranar ne a babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, Gwamna Dauda Lawal tare da sauran wasu muƙarraban gwamnatinsa ya karɓi rahoto na ƙarshe daga kwamitin nan da ya kafa don tantance karɓar mulki daga tsohuwar gwamnatin ta gabata ƙarƙashin jagorancin Tsohon babban baturen 'yan sanda na ƙasa, IGP Muhammad Dahiru Abubakar Murabus. Kimanin watanni 3 da suka gabata dai ne aka kafa kwamitin karɓar mulki daga gwamnatin da ta gabata a jihar Zamfara, inda kuma kwamitin ya tashi haikan wajen harhaɗa bayanai game da ma'aikatu 28 da hukumi 11 da gwamnati mai ci yanzu ta gada. Kasancewar kwamitin ya kammala wannan jan aiki, shugaban kwamitin kuma babban baturen 'yan sanda na ƙasa mai murabus, Muhammad Dahiru Abubakar, ya jagoranci sauran mambobin kwamitin domin hannunta rahoton su na ƙarshe a hukumance ga Gwamna Dauda Lawal a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau.
We all know what it means.
Rahoton mai mujalladi 8 ya dai ƙunshi muhimman bayanai game da halin da muhimman bangarora daban-daban na jihar nan suke ciki, kazalika da ba da shawarwari ga sabuwar gwamnatin kan yadda za ta tunkari al'amura yadda ya kamata. IGP Muhammad Abubakar Murabus ya ce musamman kwamitin ya baiwa gwamnatin jihar Zamfaran shawara na ta faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga na cikin gida da kuma tabbatar da riƙa bin ka'ida da kwatanta gaskiya wajen tafiyar da harkokin gwamnati, wanda hakan zai sauƙaƙa mata takalihun tunkarar wannan ƙalubale yadda ya kamata. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya jinjina wa shugaba, sakatare da mambobin kwamitin bisa namijin ƙoƙarin da suka yi wajen sauke nauyin da aka ɗora musu, ya ba su tabbacin aniyar sa ta aiwatar da shawarar da suka bayar yadda ya kamata.
Yau rana ce wanda idan kun tuna lokacin da Allah ya bamu wannan mulki, akwai kwamiti da aka naɗa wanda shine aka ba shi haƙƙin ya je ya duba, ya tsakuro duk wasu abubuwan da waccan gwamnati ta baya ta yi don sanar da al'umma abin da ake ciki da kuma yadda Allah ya albarkace su da tunani da experience da suke da shi na su taimaka ma wannan jiha, su nuna abubuwan da suka faru, sannan su fito da hanyoyi daban-daban wa'anda su ne za su kawo mana ci gaba a wannan jiha tamu. Kamar yadda aka sani, idan aka duba irin kuɗaɗen da aka samu ga waccan gwamnati a lokacin da suka yi shekara 4, ko maƙiyinmu ya san cewa idan aka duba ba za a iya ba da bayanin abin da aka yi da kuɗin nan ba saboda Allah. Saboda haka wannan kwamiti sun zauna sun duba kowace ministry da ke wannan jiha, wanda a lokacin da muna da ministry wajen guda 28 da kuma wasu ƙananan ma'aikatu wanda suke ƙarƙashin wa'annan ministries, wanda sun kira su sun yi bayani kuma sun gani a rubuce irin badakalar da aka yi ga wancan lokaci. Wanda alhamdulillahi yau wannan rana a wannan fada ta gwamnati mai albarka a ƙarƙashin shugabancin MD Abubakar, yayanmu jagora, da sauran 'yan kwamiti wanda suka ba shi goyon baya, suka zauna dare da rana suka kammala wannan aiki. Yau kuma da ikon Allah ga shi sun kawo mana wannan aiki suka yi a rubuce. Saboda haka zan yi amfani da wannan dama na miƙa godiya ta musamman ga shi wannan shugaba namu MD Abubakar da sauran members na wannan kwamiti bisa ga irin haɗin kai da suka bayar da kuma nuna cewa su Zamfara ce ke gabansu ba wani abu ba. Alhamdulillahi, Allah ya saka muku da alheri. Kamar yadda aka sani, Zamfara tana cikin matsaloli daban-daban, wanda a lokacin da muke fafutukan neman wannan mulki Mun yi alkawura akan cewa za mu kawo canji, canji ko mai albarka wanda al'umma za su amfana baki ɗaya da ikon Allah. Yadda duk wani wanda ya shigo wannan jiha zai alfahari akan cewa shi ɗan jihar Zamfara ne. Yadda idan ka je wasu jihohi ba za su iya burge ka ba, don kai ma duk abin da suke takama da shi kana takama da shi a wannan jiha ta. Duk wani ci gaba da wata jiha take, mu ma mun samu wannan ci gaba da ikon Allah. Saboda haka ina ƙara godiya kuma ina ƙara kira gare ku akan cewa a koda yaushe ƙofanmu buɗe take don neman shawarwari, don mun san kuna da shawarwari, ingantattun shawarwara wanda za su taimaka mana wajen tafiyar da wannan nauyi da Allah ya ɗora mana na tabbacin cewa an kawo ci gaba kuma jama'a sun inganta ta fannoni daban-daban. Mun san matsalolin da muke fama da shi na tsaro, wanda da ikon Allah lokaci kaɗan za mu kawo ƙarshen wannan.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole ne murna masoya Dauda ne zaɓin talakawa.
To baya ga wannan rahoto na babban kwamitin mika mulki ko karɓar mulki daga tsohuwar gwamnatin da ta gabata, Gwamna Dauda Lawal ya kuma karɓi wasu rahotanni daga wasu muhimman ɓangarora na ci gaban wannan jiha da suka hada da ɓangaren lafiya da kuma ɓangaren ilimi. Ilimi da kiwon lafiya muhimman ɓangarora ne da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta alwashin za ta baiwa fifikon gaske. Waɗannan dai shuhunan malaman jami'a ne 'yan asalin jihar Zamfara da ke a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, waɗanda suka kawo ziyarar ban girma ga gwamnan a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau domin jaddada mubaya'ar su ga gwamnatinsa a fafutukar da take na ciyar da ɓangaren ilimi gaba. Jagoran tawagar kuma mataimakin shugaban jami'ar, Farfesa Lawal Suleiman Bilbis, ya ce ziyarar ta yi daidai da al'adar ƙungiyar na kawo ziyara ga duk lokacin da aka kafa sabuwar gwamnati a jihar nan da manufar ba ta shawarwari kan yadda za a ciyar da jihar gaba. Wakili a wannan tawaga, Farfesa Tukur Adamu, ya dai gabatar da wata makala wadda ke kunshe da ɗimbin matsalolin da suka dabaibaye rukunoni daban-daban na ɓangaren ilimi a jihar Zamfara, tare kuma da ba da shawarwari kan matakan da ya kamata gwamnati ta ɗauka da manufar shawo kansu.
To, abubuwan suna da yawa kamar da muka ce. Mun ɗauki ɓangarorin guda uku, primary da secondary da kuma makarantun game da secondary tertiary education. Kowane sector mun ɗan dubi menene matsalolin. A gurguje dai za ka ga akwai matsala infrastructure, gine-gine, akwai matsalar malamai da yanayinsu da ingancinsu da yawansu, da kuma abin da muke kira distribution. Ka ga malamai cunkusa cikin gari, in ka je ƙauye za ka ga makaranta kila malami guda ne da ire-irensu. Mun yi magana matsalar scholarship. In ka je yanzu yaranmu da ke makarantu jami'o'i suna samun matsalar registration. Zamfara scholarship din akwai 'yan matsaloli. Muna ba ka shawarwarin a dawo da scholarship ɗin nan. In kuna bibiya abin da ke faruwa yanzu, jami'o'i suna ta ƙara kuɗin makaranta, ga talauci yawa, mutane yawa, to in ba sun samu tallafi ba, muna ganin 'yan Zamfara za su samu matsalar karatu a jami'o'i. So mun yi kira ga gwamna ya duba yiwuwar farfado da scholarship din da kuɗin registration din da 'yan kuɗaɗen da aka ba masu karatun medicine da sauransu. In sun kai UG2 ne, ina jin UG3, akan ɗan sa su a payroll an ba su wani abu saboda karatu yana da ɗan tsauri. So abubuwan duk sun mun fahimci duk sun tsaya. Mun ba gwamna shawara ya dawo da wannan abubuwa ɗin.
Ya dubi malamai, don duk abin da za ka yi, duk ginin da za ka yi, duk abin da za ka yi, in malami baka kula da shi ba, akwai matsala. Malami ingantacce da yawa da kuma jin daɗin shi. Albashin malamai yana da ƙaranci ƙwarai, ba su da wurin kwana mai kyau, ƙauyuka ba su da ma means of transportation. So mun ba da shawarwari da suna da yawa nan dunkule cikin kundin da muka ba su. Muna fatan in an dubi shawarwarin kuma aka aiwatar da su, muna sa ran za a samu ci gaba na ilimi a jihar Zamfara, musamman malamai. Muna ta ba da ƙarfi ga malamai, ka inganta malami, ka samu dai na ƙwarai, kuma ka kula da albashin shi da sauran jin daɗin shi, za ka sha mamaki. Ko ƙarƙashin ice sai ya ba da mamaki. Yawanci wanda an manya yanzu ƙarƙashin ice aka koyar da su, kuma sun zama abin da suka zama. Amma duk ginin da zaka yi, duk abin da zaka sa, in ka bar malami albashin bai iya cewa ne, to bai yiwa ya je ya koyar da kyau. So wato abun sha'awa bai fi irin yadda ya karɓe mu ba, kuma ya nuna muna ya ji daɗi da shawarwarin da muka bayar, kamar mun kwance mishi wani kulli. Ya kana jin ya ce yau zai bacci saboda ya ji daɗin irin kamar kana neman ina za ka bi sai aka gwada maka hanya. Kamar reporting ɗinmu ya haska mishi hanyar da zai bi ya gyara ilimi, kuma ya ba da tabbacin cewa zai aiwatar da abubuwan nan da shawarar da muka bashi. Muna mishi addu'a Allah ya taimake shi ya aiwatar da abubuwan nan, Allah ya taimake shi da dukkan abubuwan da ya sa gaba, musamman fannin ilimi. Zamfara ta fita daga yanayin nan da komi aka taso ilimi, Zamfara a ga mu ne Z. Muna fatar kafin ya gama Zamfara ta yi gaba, duka matsalolin da ke dabaibaye ilimi jihar Zamfara a walwale su.
Gwamna Dauda Lawal, wanda ya jinjina ma wannan ƙungiya ta 'yan asalin jihar Zamfara da ke aiki a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoton bisa wannan kulawa da suka bayar na ci gaban jihar, ya ce ababen da suka ba da shawara a kai sun yi daidai da ƙudurin da gwamnatin suke da su na ganin an ciyar da ɓangaren ilimi gaba a wannan jiha. A wata sabuwa kuwa, Gwamna Dauda Lawal ya karɓi rahoto game da sha'anin kiwon lafiya daga kwamitin ƙwararru da ya kafa ta wannan ɓangaren ƙarƙashin jagorancin Farfesa Mungadi.
Din da gwamnatin Zamfara ta sa a duba matsalolin kiwon lafiya, a duba a gani wani abu za a yi a kai tsaye. So mun duba kuma mun gani, mun zagaya, mun yi aiki, mun fito da tsare-tsaren za mu bi mu ga cewa an fara wasu ayyuka kai tsaye don jama'a Zamfara su amfana. Za mu fara ne da ayyukan gwaiwa haka, da ayyukan yanar ido, da kuma ayyukan yoyon fitsari. Su za mu fara da su, mu ga cewa duk jama'a sun amfana da ayyukan da za a yi. Za a yi amfani da asibitoci, asibitota, general hospitals na local government, local government, a duba a ga mara lafiyan su zo nan Gusau, cikin Gusau za a yi musu aiki in Allah ya so. Shine muka report ne muka kawo ma gwamnati.
Waɗanne muhimman matsaloli wannan kwamiti na ya gano a wannan ɓangare na kiwon lafiya jihar Zamfara?
To, kasan kiwon lafiya, matsalolin kiwon lafiya suna da yawa, amma dai abubuwan da suka jawo su shine yawanci yanayin da ake ciki na tsaro ya ƙara jawo matsalolin kiwon lafiya, saboda wasu suna can ƙauyuka ba su iya shigowa birni a yi musu aiki, wasu ma ko a can ƙauyukan ba su iya shiga ma ko manyan asibitocin da cikin local government balle a yi musu aiki. So kaga sun taru, matsalolin sun taru. Mun ga cewa da yawa ba a rasa waɗanda ke buƙata a yi musu aiki na kai tsaye na gaggawa. Kuma yawanci jami'an kiwon lafiya ba su son zuwa ƙauyuka har dai yanzu yanayin da ake ciki. So shi yasa dole cikin Zamfara, cikin Gusau za mu yi ayyukan. So cuta ɗin suna nan sun taru ga jama'a saboda an yi shekaru ba a samun damar shigowa asibitoci don a yi mutane aiki.
A halin da ake ciki kuwa, Gwamna Dauda Lawal ya karɓi gudunmuwar kayan asibiti da kuɗinsu ya haura naira miliyan 100 daga wasu muƙarrabansa da suka haɗa da Mr. Falaki da Mr. Aminu a fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau.
The list of items brought to the state, courtesy of a very good relationship.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu.
Babban ɗakin taro na fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, inda a makon da ya ƙara ne Gwamna Dauda Lawal ya karɓi 'yan matan nan guda huɗu, ɗalibai a kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar da ke nan Gusau, wato ZACAS, waɗanda aka yi garkuwa da su kimanin watanni 7 da suka gabata, kuma gwamnatinsa ta yi faɗi tashin ganin sun samu 'yanci. Gwamnan dai ya karɓi waɗannan 'yan mata kuma hukumanci ya hannunta su ga iyalansu, inda kuma a wannan dandamali ne gwamna ya ƙara jaddada aniyar gwamnatinsa na ci gaba da yin iyayenta a ƙoƙarin da ake na ganin an magance matsalar tsaro da ta'addabi wannan jiha. Tun a ranar 15 ga watan Janairun wannan shekara ta 2023 da ya ce 'yan bindiga suka yi garkuwa da wasu 'yan mata masu karatu a kwalejin kimiyya da ƙere-ƙere ta gwamnatin jihar ke nan Gusau, wato ZACAS, akan hanyar Birnin Magaji zuwa Ƙauren Namoda. A 'yan kwanakin nan ne kuma aka yi ta yawo da wani hoton bidiyo na waɗannan 'yan mata cikin mawuyacin hali a lokacin da suke hannun waɗanda suka yi garkuwa da su, wanda ƙarara shi ya ƙara zaburar da mahukunta tashi haikan na tabbatar da ganin an ceto su. 'Yan matan waɗanda ba da jimawa ba suka samu 'yanci sun dai samu gagarumin tarbo daga Gwamna Dauda Lawal a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, wanda kuma daga bisani ya hannunta su ga iyalansu. Gwamnan ya shawarci 'yan matan da kul kada su bari wannan abu ya kare musu guwai a fafutukar da suke yi na neman ilimi, su ɗauki hakan a matsayin wata ƙaddara daga Allah.
Mun roki Allah cikin wannan al'amari, ba don iyawanmu ba, ba don ikonmu ba, Allah cikin hikimar shi ya ƙwato wa'annan 'yan mata wanda yau ga su za su haɗu da iyayensu. A matsayina na uba shugaba a wannan jiha, dole ne na jajanta musu da su da iyayensu. Kuma alhamdulillahi, yau kamar yadda suka roƙa, Allah ya amsa addu'ar su, ya fito da su cikin ƙoshin lafiya, ga shi kuma za mu hannanta su wajen iyayensu. Mu a matsayin gwamnati za mu ga wani irin taimako ne za mu yi maku, mu tabbatar da an kai ku asibiti, an duba ku, ya zamanto cewa kuna cikin ƙoshin lafiya, da kuma sauran abubuwa da za su biyo baya na taimaka musu, kuma ku ɗauki wannan jarabawa ce daga Ubangiji.
Ɗaya daga cikin 'yan matan da mahaifinta sun gode wa Gwamna Dauda Lawal da gwamnatin jihar Zamfara da kuma hukumin tsaro bisa hubbasar da suka yi na tabbatar da ganin sun samu 'yanci.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ba mu abin za mu Allah sai godiya da nuna mana lokaci mai tara albarka, ya gwada mana fitowar wannan yara cikin aminci.
Sai mun gode, mun gode. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji ya taimaki Dr. Dauda Lawal Dare.
'Yan matan dai sun hada da Jamila Yahaya, Aisha Yahaya, Ummul Khairi Musa da kuma Ummul Khairi Sani. An dai tabbatar da duba lafiyarsu da kuma tatsar muhimman bayanai daga gare su a cewar jami'an tsaro, kafin daga bisani a hannun tasu ga iyalansu.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mu bi, dole mai murna masoya Dauda ne zaɓin talaka.
Dauda a gwamna a Zamfara shi Allahu ya zaɓa mun bi. Dole mu murna masoya Dauda ne zaɓin talakawa.
Duka-duka abinda kuma ya sauka kenan a cikin shirin daga fadar gwamnati na wannan makon. Da fatar an ji daɗin kasancewa tare da mu. Ku tarbe mu a wani makon don jin mu ɗauki da wani sabon shirin. Amma kafin nan, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau da kuma abokan aiki da suka taimaka ta kowane ɓangare don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.
Allah mun gode.
Dauda ne gwamna kowa ya bi.
Eh, Allah mun gode.